An rage ya akai.
Ka fahimce mu abin da muka zo maka da shi.
To.
Wannan abin da kake na kaɗe-kaɗe a cikin unguwa mun gaji da jinsa. Domin kana cutar da mutanen unguwa. Ba kuma za mu ɗauka ba, haka ne? Saboda haka ya kamata ka gyara.
Eh.
Dan ba za mu ɗauka ba.
Eh.
Yawwa.
Eh.
Wannan bawan Allah da ya tashi da gurin nan ya zo ka zo ka gaje shi.
Eh.
Mu ba haka yake cutar da mu a unguwa.
Shi ma idan ba shi da salo ne, ba shi techniques na kiran mutane.
A'a. Bai iya cutar da mutane ba ne. Kai ka iya cutar da mutane.
Ai shi shayi, gurin shayi dole sai ana sa dimame. Akwai waƙoƙi zafafa 10 ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 3 dare, guri ya dumame.
To wallahi in zafafa 20 ne ma ba ma buƙata. Mu mutanen unguwar nan. Mun zo da yawunsu ne, masalaha muka zo maka, haka ne? In ka ki kuma wallahi za mu turo matasan unguwa su yi ma dan banzan duka.
Ai ba haka ake ba. An ga dai arziki ya nufo ni ake bakin ciki, shikenan za a zo a ci mutunci na.
Suwa?
Eh.
Bakin ciki?
Idan ban watsa ma ruwan shayi ba, Allah ya tsine.
Ka watso mana.
Mu ba za mu yi
Wannan mutumin ba mutumin arziki ba ne.
A'a, yanzu dai a yi haƙuri.
A'a, ba za mu yi wannan ba.
Maslaha ita ce mafita. A matsayin ku na dattijan unguwa, ba hayaniya za a yi ba, a nemi mafita.
Ba a ce wanka a nemi maslahar yadda za a zauna da shi ba sai kai. Wanka fa kaka manta shine shugaban yan kasuwa garin nan. Amma ganin azumi ya taho suka haɗu da shi da yan uwansa masu kawo kaya daga can hayin ruwa, ba su ƙara kwandala ba, amma shi suka haɗu suka jibga suka sake ninkawa, kowa ya ci ubansa kenan ko ba a ce a samu salo ba sai ni.
Tana ka fito kuma za ka zile mana kenan?
Shikenan. Wala ruwa. Mu je. Mu je za ka yayin za ka
Girman Allah mana ku billahi lazi in ka sake zuwa nan neman tallafa ma da biredi, wallahi tsine.
Baya so.
Mutum ba na so.
Ba ka so.
Wai wannan mara kunya ne zai zo ya ce wai ni zai wa takara. Wansa fa shine shugaban yan kasuwa. Ko baka manta ba ne? Sukarin nan da aka 13,000 ba ake sai da sukari. Amma wansa duk shekarar duniya da san ga azumi ya zo sai su haɗu da ƴan uwansa ƴan kasuwa. Akwai wani babban ɗan kasuwa ma, ko ɗan Lahadi Makoli ko ɗan ina ne, su jibga kuɗi, su jibga kuɗi, sai ƙarshen shekara su ɗebe su, ɗebe su, kai su wai kai su umara. Wallahi idan bai tuba da abin da yake ba, da zuwan su umara gwamma ya kai su Kawo ko Unguwar Shanu. Ka san Unguwar Shanu ai ka ai wallahi. Ko kuma ya je wai gidan rediyo ise filin kiran sallah ko ise filin tafsir. Sai nace nan nace kaga dagon maka sai filin zaɓen rana ko sirrin da ake jakar magori.